Assalamu alaikum. Yan uwa, ina son ku mini share wannan bidiyo sosai sosai. Ina son wannan saƙo shi kai da shugabanninmu. Akwai zamanto abin da zamanto mutane da dama suna ɗarme musu kai. Me yasa mutanen nan idan za su shigo su zaka su kashe na kashewa a cikin ƙasashenmu ba su da iyaka? Wai idan mu muka bi su za mu ce mu kai gare su mu kashe su, ko mu ce da sun kai iyaka mu ce sun tsallake. Kuma za mu ci gaba da tahiya a haka. Kuma idan suka tashi shigowa za su shigo na kuma su muna illar da ya zamanto shi dai su bar mu da hawaye. Shi dai su bar mu da aza hotuna kamar wannan. Muna cewa Allah ya ji ƙanshi. Ya yi mutuwar shahada. Ko ba za mu taɓa manta da shi ba. A haka kawai za mu ƙare. Wannan shine mafita. A'a. Wallahi ni tun lokacin harin da aka yi a Niger na farko ba aza cewa AES za ta zuba idanu ne ya zamanto ba za ta yi ataken wata ƙasa ba. Wallahi har a ce a ƙara kawo wani hari a cikin ƙasashen AES. Yau duniyan nan babu doka. Babu doka. Yau babu radda hayaƙi ke tashi a cikin gidan maƙiyinka ka ce ba zai shigo gidanka ba. To su sun yi abin ga sun riƙe wannan règle ne ya zamanto sai sun shigo ba tare da izini ba. Wai mu in za mu shiga sai mun nemi izini. Izinin wa za mu nema? Wallahi kamar wadda ya zamanto muke rapatrier Mali, Niger, Burkina. Wallahi sai mun yi shi a ƙasashen makwabci. Ko mu mutu ko mu rayu. Wallahi muka ce mu zuba ido kullum su za su shigo. Wallahi za su kashe mana mayya mayya ne zamanto waɗanda duk ke faɗa a ji za su kashe su. Kuma su yi imposer wanda suke so. Wallahi. Kuma wallahi mu tabbatar da cewa waƴanga mutane idan suka faɗi, wai ba zancen dimokuraɗiyya ne za a aza ba. A'a, wannan mu ɗebe shi da kanmu. Za a aza mana zamanto mulki wanda zamanto na dindindin na wanda ba na wasa ne za a yi mana. Wallahi. Za mu duƙufa ne sabon bauta. Wanda ya zamanto bautar da ya zamanto duk asarar da muka yi musu tattalin arzikinsu wallahi za su maida shi. Amma da kaɗan kaɗan suna shigowa suna fita. Idan mu muka kai iyaka mu ce mun zo iyaka. A'a. Wallahi wannan yaƙin ma da ake yi, yaƙin wannan da ake yi, yaƙi ne zamanto wanda c'est déjà la guerre qui a été déclarée, c'est déjà, c'est déjà. Amma su suna yaƙi ne amma mu muna kwana. Saboda me? Su suna ma kutsuwa shigo cikin garin mu ko muna tsaya cikin ƙasashen mu. Kasu gane? Kawai su sun jima da fara, mu muna ba mu fara ba. Shi yasa kuke ganin suna ci gaba da muna illa kaɗan kaɗan. Wannan wanda kuke ganin sun nemi ma su san wai gidan Assimi Goïta ne da suka rasa suka aka ce suka samu wannan. Eh, suka samu gidan shi abin ga Minister de Defense. Allah ya samu dace. To kowane na a cikin shugabannin nan mu. Wallahi inda sun ratsa da shi kawai babu abin da za a yi shaida aza hoto. Kamar da an ka aza hoton wannan bawan Allah. A ci Allah ji kanshi. Wani ya kafa tarihi. Da haka ne za mu da tarihi. Cikin tarihi, kullum tarihi. Wani ya so ya taso tura sun kaza. Wallahi wannan tahiya in dai haka za mu kasance, to akwai matsala babba. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, al'ummar mu ta AES, barkamu da yau, barkamu da wani lokaci. Kamar yadda kun ka sani, gaskiya ne maza sun faɗi a filin yaƙi, maza sun faɗi a filin daga. Allah ya ji kansu, Allah ya rahmashe su, Allah ya sa sun huta. Matasanmu, saƙon da ke gare ni a yau gare ku shine yanzu ne ya kamata a ce mun buɗe idanunmu, yanzu ne ya kamata a ce mun tashi daga barci, yanzu ne ya kamata a ce duk wani ja da baya mun aje shi. Gaskiya ne.
Maza sun haɗu a filin yaƙi, amma ba yana nufin ba su ci nasara ba ne. Da yawa ana faɗuwa a filin yaƙi kuma ya kasance kai ne ke da nasara. Mun ga misalai da dama, gashi nan idan ba a tai nesa ba ma ƙasar Amurka, inda Donald Trump ya yi ikirarin ya kashe duka wasu jagorori na ƙasar Iran, amma ba su taɓa karyawa ba da yaƙi da kokowa da suke na suna yi, bal kullum bisa kan hanyar nasara ne suke. Shekaran jiya ba da jima ba, Donald Trump da mataimakin shi sai da sun ka shige ƙarƙashin kujeri bayan sun ƙetare rijiya da faifai. Shine nake so in ce matasa, dagewa da ƙin saki shine babban nasararmu. Waɗanda sojoji namu kun gane su dai dattawa ne, ubannanmu ne, ba yara ba ne, amma sun zaɓi mutuwa su muka rayuwarsu don baya ta ginu, su muka rayuwarsu don ƙasarsu ta samu lahiya, su muka rayuwarsu don al'ummarsu ta zama ingantatta. Yau in kun ka diba cikin ƙasar ta Nijar, duk waɗanda manyan sojojin namu dattawa ne, kuma sun sani a kan rai ne suke zamne bisa waɗannan kujeri nasu da suke zamne, kuma sun sani kowane lokaci ana nan ana da rayukansu, amma sun ƙi saki, sun dage da sai al'ummarsu ta samu inci, sun dage da sai ƙasarsu ta samu inci, sun dage da sai sun bada ko da rayuwarsu ne don mu kasance cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali. Matasa, ina son ku sani, ina son ku gane, idan kuka ga lattizawa da kansu sun muka rayuwarsu irin haka, to ya kamata mu matasa a ce mu ne a sahun gaba wajen muka rayuwarmu don bayan mu ta ginu. Kar ku ji tsoro duk wanda zai zuwa yi muku barazanar cewa zan kashe ku. Kar ku ji tsoron duk wanda zai zuwa ya yi muku barazanar zan kawo muku hari. Rayuwa guda ce, mutuwa dole ce. Muna so ba mu so, sai mun bar ƙasar nan. Ka mutu ka rasa rayuwarka wajen kare al'ummarka, ka rasa rayuwanka wajen kare ƙasarka, ka rasa rayuwarka wajen kare mutuncin iyalanka, ka rasa rayuwarka wajen kare mutuncin uwayenka, abin alfahari ne ba nan duniya ba ma, har lahira. Kar ku koma raida da wanda zai zuwa ya yi muku barazana da zan kashe ku ko zan kawo muku hari, komi ba zai iya yi ba. Don haka mu kasance tsaye, duk wanda ya bi rayuwarmu mu hidda mai tashi, duk wanda ya nemi zaman lahiya mu kawo shi, mu zamnar da shi a zamna lahiya cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Ku sani da cewa mu duka mu yau ba sai kowane ya gaya mu wani ba. Mutuwa ba abin tsoro ba ce, mutuwa ba abin laɓewa ba ce. Duk inda muke, duk inda mun ka shiga, sai ta iske mu. Kamar fa ka shigo wagga ƙofa ne, ka hita wagga ƙofa. Idan babu ka duniya, idan ka mutu ma ka bar duniya, to za ka tashi ka tsinci kanka cikin wata rayuwa ne. Kenan abin da ake fata ma ɗan adam shine ƙarshen ƙwarai, kuma ƙarshen ƙwarai a kashe ka cikin kare ƙasarka, a hidda mara cikin kare iyalinka da kare al'ummarka, wannan abin alfahari ne, wannan abin nema ne, wannan abin farin ciki ne. Kenan haɗuwar maza a filin yaƙi ba tana nufin an ci nasara akan maza ba ne, sai tana nuni da maza suna nan suna cin nasara. Allah shi ba ƙasashenmu sa'a, Allah shi ɗaga ƙasashenmu, shi kare shugabanninmu, Allah kuma shi ba mu ƙarfin gwiwa yaƙa duk wanda ya kawo mana yaƙi cikin ƙasashen da namu na AES. Salamu alaikum.